Sallallahu alaihi wasallam yana raye a yau, zai goyi bayan Atiku ko ya goyi bayan Tinubu?
Shi ko misali har da Allah ana yi. Allah na cewa walillahi al-mathalul a'la fis samawati wal ard, ay wa lahu wasful a'la. Allah shi ke da misali mafi ɗaukaka, ma'ana al-wasful a'la. Duk wata sifa madaukakiya, Allahu aula biha. Wannan shi take kira da suna tashbihul aulawiyya. Wato a ce matuƙar bawa yana ji yana gani, ko kuma bawa yana da ilimi, to mahalicci shi ya fi cancantar a ce me shine mai ji mai gani. Idan bawa yana da iko, to sai a ce to Allah shine mafi cancantar a ce yana da iko. Idan bawa yana iya kaza, to kuma ya kuma mahaliccin bawa? To wannan shi ake kira da suna at-tashbihul aulawiyya. Ta nan ne kaɗai ake iya kamanta Allah da wani abu ta fuskar fifiko, a ce idan abin halitta yana iya kaza, to Allah ya fi sama da haka. Misali na biyu da zan kawo da yake tabbatar da cewa Malam Audu Bulama Bukarti magana sa ba ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Wannan yana daga cikin abin da ya sa lokacin da aka case ɗin Idris Abdulaziz muka zo muka kare shi, saboda abin da Idris Abdulaziz ya faɗa musulunci ne, amma sai ake so amfani da wannan wai dan a yi musu hukunci ɗaya da Abdul Jabbar. Da haka Bulama Bukarti bai yi laifin da ma hukuma za ta kira shi ta mai tambaya ba.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi nazari game da cece kuce da ya taso game da wata magana da shahararren lauya mai fashin baki game da abubuwan da suka shafi lamuran tsaro da siyasa, wato Barista Audu Bulama Bukarti, wanda ya yi a lokacin da suke gabatar da shiri tsakaninsa da Nasiru Salisu Zango da Abba Hikima da kuma Ja'far Ja'far. Barista Audu Bulama Bukarti shahararren lauya ne wanda ya shahara wajen fashin baki, kuma yakan yi ƙoƙari ya ƙarfafi wato abin da yake magana akai da hujja da dalili. Mutum ne da aka san shi wajen ƙoƙari wajen tsage gaskiya tare da kawo wani lokacin ayoyin Alƙur'ani ko hadisai. A taƙaice dai mutum ne wanda yake da karatun addini, ba zallan mai fashin baki ba ne wanda zai ke magana da romanka da son zuciya irin sauran 'yan fashin baki waɗanda suka jahilci addinin su. Yana ƙoƙari wajen ba wa addininsa kariya daidai gwargwado. To sai dai duk inda mutum yake tara yake bai cika goma ba. Yayin da Audu Bulama Bukarti ke magana game da siyasa, wataƙila zaɓen Ganduje da ainihin wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf, sai ya ba da wani misali cewa da manzo Allah yana raye, duk da wasu suna cewa da Annabi zai dawo, amma cewa da manzo Allah yana raye, shin zai bi APC ne ko zai bi Atiku ne ko zai bi Tinubu ne? A taƙaice dai Audu Bulama Bukarti ya yi wannan magana kuma ta janyo cece kuce. Idan muka saurari maganarsa kamar da zan samu na yanzu, za mu ga ya yi magana ne a babi na misali, ba a babi na labari ba. A'a, yana magana ne a matsayin misali. Shi ko misali addini ma bai hana misali ba, walillahi al-mathalul a'la. Yana buga misali ne domin kare abin da yake so ya kare ko hujjar da yake so ya kafa. Sai da hakan ya janyo cece kuce inda kan mutane rabu har da malaman addini akan maganarsa, yayin da wasu ke ganin wannan magana da yayi batanci ce ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin dan me zai ɗauko magana irin wannan ya nasabta wa manzon Allah? Wasu kuma na ganin cewa babu wani batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu fara sauraron maganganunsa, sannan daga baya sai mu biyo baya da maganganun mutane akan abin da ya faɗi tare da takaitaccen tsokacinmu da matsayinmu akan maganganun Malam Audu Bulama Bukarti.
An yi ta maimaita cewa malamai magada annabawa ne. Ya kamata malami ya tambayi kanshi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a yau, zai goyi bayan Atiku ko ya goyi bayan Tinubu? Idan ka ansa a kanka eh cewa Annabi zai zama dan APC ko dan PDP a yanzu da a ce yana raye, to shikenan ka je ka shiga, dan shi kace kana ka gada.
To waɗannan su ne maganganun da ya faɗa, kuma mun saurare su mun fahimci inda maganganunsa suka dosa. Mutumin na farko da na sani ya fara masa martani shine a shahararren malami Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, wanda ɗan uwansa ne lauya, kuma a cikin martanin da ya masa ya ambaci cewa sun haɗa karatu shi da shi, yana gaba da shi da shekara ɗaya, amma kuma sun haɗa a tsarin karatu na masters. A cewar Barista Ishaq Rijiyar Zaki, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo koko yana raye, yau ai rushe wannan tsarin zai na demokuraɗiyya, ba ma zuwa zai shiga wata jam'iyya ba ko wani abu makamancin haka. Bar mu saurari maganar Barista Ishaq Rijiyar Zaki waɗanda akan Audu Bulama tare da yabansa da cewa shi ɗin mutumin kirki ne, amma ya yi kuskure cikin maganganunsa.
Da waɗansu 'yan jarida guda biyu, idan suka zo shubuha kawai suke kawowa, amma shi ɗaya lauyan ya yi magana da ya kamata ne mata raddi. Dalili, na san shi mutumin kirki ne, mutum ne mai addini. Lokacin muna jami'a ya riga ni gama jami'a da shekara ɗaya, amma mun yi coursework na masters tare. Shine Bulama Bukarti. Mutumin kirki ne mai addini. Duk inda ake son taimakon addini za ga Bulama Bukarti a gurin. Duk lokacin da za a taimaki wani bawan Allah za ga Bulama Bukarti a gurin. Da haka na san shi.
Har ma gama rayuwa a jami'a. To amma sai wata magana, maganar da ya shine sai yake cewa malaman da suke cewa haƙƙinsu ne su yi siyasa, ai musu tambaya, wai idan Annabi sai salama yana raye, wai Annabi sai salama wai zai bi Atiku ko ya bi Tinubu, ko kuma Annabi zai yi PDP ko APC ko wata jam'iyya ta daban? To in dai Annabi ba zai ba, to bai kamata malamai su ba. Sai na ce kaga wannan bai fahimta ba, kuma duk da yana da ilimin addini. Abin da bai fahimta ba shine, na farko, idan Annabi sai salama har Allah ya kaddara yana wannan duniyar, wallahi tallahi da yanzu Annabi ya gyara ta ana shari'ar musulunci. Abu na farko da ya kamata ya gane kenan. Sannan abu na biyu, matsayin Annabi sai salama, ni a iya fahimta ta, ya fi ƙarfin ya rayu da mutanen da suke rayuwa a yanzu, domin mutanen da ya rayu da su ba irinmu ba ne. Na kan Annabi yana rayu ba wanda ya sai democracy. Kuma ma yin wannan misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya raini ne ni a fahimta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin sanin darajarsa. Raini ne, raini ne ga Annabi sallallahu alaihi. Dan manzon sallama ya fi ƙarfin wannan demokratiyyar da ake yi. Shi da yana nan da yanzu duk yan demokratiyyar sun bi shi, dan arna ma sun tabbatar da cewa da manzon sallama yana raye, akwai baturen da ya faɗi wannan, aka ba shi kofin shayi, kafin ya gama shanye wannan shayin ya warware matsalar duniya. Da Allah muna gane ha? To sai ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma game da maganar siyasan malamai, kar ku yadda a ringa wasa da hankalinku. Najeriya tana amfani da constitution, shine grand norm nata. Constitution ne. A shi kansa section 1 na 1999 constitution ya fito fili ya faɗa duk wani doka da ta ci karo da wani provision na wannan constitution da muke da shi, wannan dokar is null and void. To in ka je chapter 4 na 1999 constitution, wannan chapter 4 din sai ya ba wa duk wani ɗan Najeriya damar ya yi joining wasu yi siyasa su ko ya yi tasa. Duk wani ɗan Najeriya, har malami, duk wanda yake so ya APC ko PDP ko NNPP, a matsayinsa na malami ya je ya yi. Duk wanda kuma tasa zai kafa shi ma ya bata suna ya je ya yi. Constitution ya yarda da wannan. To amma abin da ban sani ba ga Bulama Bukarti shine wannan provision ɗin da yake cikin section 4 a section 40 na chapter 4 na 1999 constitution, sun akwai wata doka da ta cire malamai ta ce ban da su? In ba wannan dokar da ta cire malamai, ashe ba laifi ba ne su exercising right ɗinsu wanda constitution ya ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa cikakku 'yan Najeriya. Sannan sai ya faɗi wani abu na biyu, wai idan malami ya fito ya ce a zaɓuwa ne, wai idan 'yan siyasa suka ci mai mutunci, wai kar ya ce an taɓa addini. Ai ba wani malami da zai zo ya shige magana akan siyasa wai ya ce wai in an taɓa shi kuma addini aka taɓa. A'a, shi aka taɓa. Shi ne abu na farko. Sannan kuma yanzu ya halatta dama mutum in ya zo yana exercising right ɗinsa na constitution, wani ya ci mutuncin sai ya zage shi? Akwai wannan dokar a Najeriya? Da haka freedom of speech yana da limitation. Duk wani provision da ka sani na fundamental right, to section 45 na 1999 constitution ya yi restricting wannan, da haka yana da limitation.
Haka Barista Ishaq Rijiyar Zaki wa ɗan uwansa Barista Audu Bulama Bukarti wannan martani. Sai kuma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda shi ma yi nasa martanin game da kalaman Malam Audu Bulama Bukarti.
Isa yana mu wani lauya ɗan uwansa ko raddi zan ce ne ko bayani zan ce, wai ya faɗa yana cewa idan da Annabi zai dawo, wace siyasa zai, APC zai ko PDP zai?
An yi ta maimaita cewa malamai magada annabawa ne. Ya kamata malami ya tambayi kanshi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a yau, zai goyi bayan Atiku ko ya goyi bayan Tinubu? Idan ka ansa a kanka eh cewa Annabi zai zama dan APC ko dan PDP a yanzu da a ce yana raye, to shikenan, ka je ka shiga, dan shi kace kana ka gada.
Zai goyi bayan Tinubu ne ko zai goyi bayan Atiku ne? Eh, kaga wannan ne ce wannan kiyasun ne ma alfari bai ma dace ba, saboda tsarin karatun da ya shi kansa na lauyanci da ya zama lauya yake za kotu ya kare kes. Ku tambaye shi, inda Annabi yana nan, yana buƙatar ya karatu a wannan tsarin? Eh, ma'aiki fa ake magana ba.
Ɗaliban fa ana maganan Abubakar, ana maganan Umar, Usman, Ali fa. Wa ke maganan wani Tinubu ko Atiku? Eh, kiyasun ne ma alfari. Manzon Allah ya fi ba wai fa raguwar gama garin mutane ba fa. Alfazazi cewa a fil rusulin man bil Hashimi yushabbahu. Dan Allah, a cikin manzanni na Allah ma in ka tattara su, wane ne wanda i isa i kafaɗa da kafaɗa da wannan ɗan ƙabilar ta Banu Hashim? Babu shi. To in ya zamanto Annabi Musa da dukkan annabawan da ka sani, in annabi na nan ba su da magana sai magana shi, to ake maganan wani mutum da ke rayuwa a wannan zamanin? Duk wannan hayaniyar da ake ciki da wannan constitution ɗin da aka kawo mana na iska, inda manzon Allah yana nan, kuna ganin muna buƙatar mu rayu ƙarƙashin wani tsari wanda ba Ƙur'ani da sunna ba? Eh, shi yasa da ya zo Busiri yana faɗan tsarin adalcin musulunci, ya ce wa kasirati wa kalmizani ma'adilatan. Alƙur'ani kaman siraɗi yake, kaman ma'auni yake wajen adalci. Sai ce falqisnu min gairi hafin nasi lam yaqum. Cikakken adalci a doron ƙasa in ba da littafin Allah ba, wallahi ba zai tsayu ba. Shi yasa ba sai ba ne maneji ake ta yi ba. To tunda ya faɗi wannan, ku tambaye shi, a matsayinka na mai girma lauya da kai karatu ƙarƙashin wani tsari wanda ba na Allah ba, har za a zo a yi ta a section kaza, an saki layi kaza, ko ba ka ake cewa ba sakin layi kaza, a sakin layi kaza. Da Allah, da annabi yana dare, akwai wani a duniya da yake buƙatar ya tsayo a section kaza, a sakin layi na kaza? Ba a buƙata. So wannan duk lalura ce ta kawo mana aka zo ana ta maganar demokaradiyyar nan. Wasu matsiyata sun zo da ƙarfi sai sun ɗora mana tsarin da ba na Allah ba, mun rayu a kan shi. Amma inda manzon Allah yana nan, yadda al'ummar da ya rayu da ita ba ta buƙaci komai ba sai wahayin da Allah ya saukar, ba mu buƙatar kowane tsari in ba nashi ba.
Wannan magana ta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shine gaskiya. Ba shakka wannan ita ce amsa mafi kyau, kuma wannan shine abin da ni kaina zan faɗaɗa bayani akai a ƙarshen wannan bidiyo. Bayan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Sheikh Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, shahararren malami wanda ya shahara wajen leƙa cikin littafin ɗariƙa wanda aka fi sani da wato Al-Ilmu Zinatul Fata, ya yi martani shi ma ga maganar Audu Bulama Bukarti, da ganin magana ce ta kuskure da ya kamata a fito a janye waɗannan kalamai.
An yi ta maimaita cewa malamai magada annabawa ne. Ya kamata malami ya tambayi kanshi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a yau, zai goyi bayan Atiku ko ya goyi bayan Tinubu? Idan ka ansa a kanka eh cewa Annabi zai zama dan APC ko dan PDP a yanzu da a ce yana raye, to shikenan, ka je ka shiga, dan shi kace kana ka gada.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ina ga kai Bulama Bukarti ka jahilci manhajin musulunci kwata-kwata, ka jahilci manhajin musulunci, ka jahilci manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah. Maganan malamai magadan annabawa ana ta nana ta kake magana, wani magana addini ne kuma magana annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba karkace haka kuka ce, hakan ne musulunci ya koyar, hakan ne musulunci ya koyar. Malamai magadan annabawa ne, tabbas haka ne. To wai kuma kana kwatanta ma'aiki sallallahu alaihi in yana nan wai Tinubu zai yi ko Atiku zai yi, wato PDP zai yi ko APC zai yi. Subhanallah, subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama inda yana nan, shi sallallahu alaihi wasallama saitawa duniya zama yake, ba duniya ce take saitawa annabi zama ba, annabi ne yake saitawa duniya zama. Inda ma yake sallallahu alaihi wasallama yana nan, da wannan democracy ma bata cika su haka ba, wallahi bata cika su haka ba. Sannan kuma a yanayin tambayarka, tun da ma'aiki sallallahu ba zai yi PDP ko ba zai yi APC ba in ma yana nan, to in tabbatar ma cewa inda ma'aiki yana nan ma ba wannan kazantar, ba wannan kazantar. Kuma annabi ya fi ƙarfin wannan kazantar tukuna Allah ya ɗauke shi. In kuma yana nan din, to ba zai ƙyale ba yan demokrasiya su yi demokrasiya, shi ya ja da baya ya zuba hannu a cinye ya zauna. Nai ba zai yi wannan din ba. Tunda zai gyara, zai yi hikima da zai gyara. Malamai tabbas magadan annabawa ne, shi ya sa ma ba su ƙyale 'Yan demokradiyya suna demokradiyan su ba. Wannan shine Boko Haram. Boko Haram sun yi condemning demokradiyya, suna ga kar kowa mai shiga demokradiyya. Ko kuma kuka yadda wani ya shiga, wani kar ya shiga. Me yasa wani ya shiga, wani kar ya shiga? Akwai abin da bai buƙaci malamai ba a duniya? Akwai wani abun da bai buƙaci malamai ba ne a duniya kwata-kwata? Subhanallah. Duk abun da babu malamai a ciki, barna ne a ciki, ba gyara ba ne a ciki. Barna ce zalla a ciki, ba gyara ba ne a ciki. Yana da kyau waɗanda suka karanci fannin, suka zama gwaninsa da kuma nufin gyara, su shiga su kuma zabi wanda suke ganin shi ya dace da daidai ko shi zai iya kwatanta daidai. Daidai ne malamai su goyi bayansa a zaɓe shi. Mafi kyau da ma da ka san manhajin ma'aiki a cikin da'awa, da ka san manhajin sahabai a cikin da'awa tukunna, sai kai maganan nan zai zo daidai. Amma yanzu ko shakka babu, wallahi ka munana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka munana wa Annabi. Wannan misalin da ka buga misali ce na muni, na mafi muni misali. Subhanallah. Wayan da Annabi yana nan yanzu, wai Atiku zai bi ko Tinubu zai bi? Wai to tunda ba zai bi ba, kar kuma ku bi kowa. Fasarar kenan, fasarar kenan. Ko malamai kawai ku ja da baya a yi tabarna, ku ja da baya, kar ku sa baki, kar ku soma baki. In dai dan siyasa ne kawai, ku mai da shi tamkar saniyan ware. Duk abun da za su yi, kar ku sa baki, kar ku sa komai, ku su je su karasa. Wace addini wannan ya koyar da wannan din? Wace musulunci ya koyar da wannan din? Da ina ganin kana dan basira kaɗan cikin manhaji, ashe ma ko ba ka da kaɗan din ma din, ba ka da kaɗan din ma. To wannan misalin da ka buga game da ma'aiki, mafi kyau ka warware ta, mafi kyau ka sauka kanta, ka girmama Annabi da wannan demokrasiya da kuma wai wannan Atiku wane ne zai bi, zai bi. Wannan shirme naka da Allah ka cire ta a ciki, ka buga misali da wani abun da ka saba wanda mutum zai fahimta da wuri, amma banda fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi sako na zuwa gare ka, Bulama Bukarti ko Makarti ne.
Banda waɗannan da ma wasu malaman waɗanda na ci karo da su, wataƙila da wasu ma waɗanda ban ci karo da su ba, sai dai na taƙaitu akan waɗannan. Sai dai ga gefe ɗaya wasu na ganin maganin Malam Audu Bulama Bukarti kwata-kwata ba su ci karo da addini, babu wani abu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ciki. Na ci karo da maganganun da ake yaɗa na Dr. Rabi Umar Musa, ɗan uwa wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, inda yake gani wannan magana kwata-kwata babu wani ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Domin kuwa shi kansa malami na farko, wato Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, wanda ya fara masa martani, ya fito ya bayyana cewa baya tuhumar Malam Audu Bulama Bukarti da hakan.
Salin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A na san da yawan kusan ga jawabi na akan wani shiri da ake na fashin baki, wanda specifically na yi magana akan Barista Bulama Bukarti, wanda kuma a cikin maganganuna na faɗa na ce mutum ne mai addini, mutum ne mai son gaskiya, mutum ne da ni dai gaskiya ba abin da na sani a kansa sai alkhairi. Kuma na yi bayani a wancan wato bayanin nawa, amma na yi bayanin inda ni nake da matsala da shi shine akan matsalar malamai su yi siyasa. Ni fahimta ta, duk malamin da yake son yi siyasa yi, domin waɗanda suke zagin malamai ma in sun yi siyasa suna zagin su ne dan ba su suka goyi baya ba. Don ban taɓa ganin sun zagi Daurawa ba, ban taɓa ganin sun zagi Dr. Sani Ashir ba. Abinda Dr. Sani Ashir ba wani malami da zai taɓa yi da sunan goyon bayan wata siyasa. Ya je ya yi sallah, ya yi huɗu ba, ya kalli waɗanda baya so ya ce musu azzalumai, ya faɗi maganganu, sannan ya ce kuma yana kiran irinsa 'yan kaza. Wannan wani abu ne da yana ta yawo a midiya. Dan gidan Aminu Dini ma yana nan yana bayanai against Mujahid, yana nan ko Mujahid kowa yana nan yana bayanansa, ban san sunan shi ba, yana nan yana bayanansa. Mai tawarga zahum ya zo ya yi addu'a ya tsine wanda zai tsinewa. Allahumma tawarga zahum alaihim tawasima yayi. Kaga duk wannan malamai ne da suka je suka yi siyasa, amma su ba a zagin su. Wanda aka fi zagi shine Malam Lawan Triumph da kuma ni, tare da cewa mu ce yan jam'iyya kaza ba ne. Mu duk inda mutumin kirki yake, ko a Kwankwasiya yake, ko a NNPP, ko a PDP, ko a APC, wallahi muna tare da shi. Sannan abu na biyu, mu ba wanda muke buƙata wai ya samu gwamnati ya kira mai ce mana ga mukami ba. A rufin asirin da Allah bai mana ba.
Muna da motar hawa, muna da gidan zama, muna da sana'a, muna da mata, muna da 'ya'ya. Kuma kana kallo na ka san ni ba a wahala nake ba. Ko da ban da kuɗi, ka san ba a wahala nake ba. Alhamdulillah da iya abin da Allah ya mu. To wannan abin shi na so na yaƙa, kuma alhamdulillah jawabin da na ya samu Bulama Bukarti, kuma matsayin sa na mutumin kirki da ya tashi sai ya so ya magana da ni, amma sai fara magana da Malam Abubakar Abdulsalam. Malam Abubakar Abdulsalam ya ta ma na shekaran jiya da muka haɗu da shi, da ya ƙarshe ya haɗa ni da Malam Bulama Bukarti, muka yi magana da shi. Wallahi da ya maganganun samani sai da ya ban tausayi, ce malam ina girmama ka, ina mutunta ka. Yace wallahi da ka kira ni ka ce min akwai kuskure kaza da na gyara. Ya faɗi wannan gaskiya. Wannan ya tabbatar min da shi cewa mutumin kirki ne. Kuma na tabbatar Bulama Bukarti shi kuma ba zai ta a matsayinsa da na sani na mai addini wanda na faɗa tun farko a wannan gas, wallahi ba zai taɓa rena Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai wannan misalin da ya bai dace ba. Amma na san bai da aƙida ta rena Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ni ma ne a fahimta ta wannan magana tana nuna rashin ganin raini ga manzo Allah sallallahu alaihi ko rashin sanin darajarsa. To wannan magana ta tayan mai da hankali yadda ya kamata da ya so mai magana da shi. Kuma wallahi ya faɗo wata magana wacce duk wanda ya ji lalle a yi masa uzuri, kuma ni dai ya burge ni yadda ya kamata. Ya ce malam wallahi ni da a tuhume ni da rena Annabi wanda a ce mun ɗan luwaɗi. To wannan yana ma zuciyarsa mai kyau ce, kuma kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa tana da yawa. So da za ka iya faɗin magana baka san irin fahimtar da za a yi maganar ba. Kuma gaskiya ne ya burge ni, kuma ni daga yau bana tuhumar Bulama Bukarti da cewa ya rena Annabi ko wani a makamancin wannan. Illa iyaka abin da zan faɗa kullum in za mu yi magana mu kiyaye harshen mu, kar mu faɗi maganar da za ta ba da wata fahimta bayan ba ita muke nufi ba. Kar mu faɗi wannan. Kuma yanzu mun samu contact ɗin juna ni da shi, dan rabuna da shi tun lokacin da muka yi coursework na masters ya tafi waje, ni kuma ne zamana a Najeriya. To da haka gaskiyar magana duk wanda ya ɗauki cewa Bulama maƙiyi ne ga ko kuma ya rena Annabi sallallahu alaihi, to ba haka ba ne. Ya neme ni mun yi magana da shi, kuma wallahi ya damu. Yana daga cikin abin da zai sa ka fahimci Bulama cewa ba wai damuwa yayi ba, ba wai haka yake nufi ba nake so in ce. Sai ce malam kaga tunda na ji wannan ƙasar din wallahi yanzu zan je ne bacci. Tunda na ji magana na hankali na tashi, amma yanda muka yi magana da kai yanzu hankali yanzu zan je na kwanta. Wannan yaga ya kamata kamar yadda ne wancan bayanin adalci kuma in zo in yi wannan bayanin da muka yi tare da shi. Da haka ne Ishaq bana tuhumar Bulama Bukarti da cewa ko ya rena Annabi ko baya ganin kimar Annabi, wannan ba daidai ba ne. Hatsarin da ke cikin magana shine sai waɗansu mutane gida uku suka ɗauki magana. Gida na farko wanda suka yarda da abin da na faɗa, wanda su ne suka fi yawa. Kuma duk mai hankali in ya kalli wannan maganar an yi misali da Annabi da Atiku da waye zai ɗauka zai fahimci haka. Muna ganewa? Duk da dai gaskiyar magana ba haka yake nufi ba, ba kuma haka ne a zuciyarsa ba. To waɗansu sun yarda, wasu da kansu ma kafin ne magana sun yi magana, wasu bayan na yi magana sun yi magana. To wannan shine abin da muka tattauna da Bukarti. Irin waɗannan mutane su sani cewa ga kuma maganar da muka yi da Bukarti a baya, muna roƙon mu da shi duka Allah ya fi mana, Allah ya sa aljanna mu kuma mu, Allah maɗaukin sarki ya sa wato mun gama rayuwar mu ta duniya ya sa gaba ɗaya za mu tafi aljanna da mu da shi da ku da sauran mutane musulmi baki ɗaya. Wasu 'yan siyasa sai suka fara zagi, su ne mutane na biyu, 'yan siyasa sai suka fara zagi saboda suna ganin yin atakin Bulama kamar yin atakin siyasa su ne. Duk da ni ya mun rantsuwa ba ɗaya ba biyu bace, shi bai da alaƙa da wata jam'iyyar siyasa, bai da alaƙa da wata ƙungiyar siyasa, ya tabbatar mun da wannan. To amma sai 'yan siyasa suka ɗauka suka zo suka ringa zagi na, suna cin mutunci na. Ni duk da na gaya muku a karatu, ni zagin su bai daman ba. Dan ni don da yayi zagi rago nake ɗaukan sa, ba zai iya karatu ba, ba zai iya kawo hujja ba, ba zai iya kuma kawai sai ya zagi. Yau kan ga dama sai ka fara zagi ka zama professor yau. Yau ana bayani ko? Idan mutum ya yi zagi wannan ka ƙyale shi. Ni ba na son yara da yawa sun ke kira ni za su rama, za su yi post na ce kar ku yadda ku ci mutuncin wani. Dan wani ya ci mutuncin ka, kar ka ci mutuncin sa. Ni dai magana ce na sani, wallahi tallahi billahi duk abin da ya kamata ne magana akan sai zo sai na yi magana. Na kai zagi mai zagi ka ƙari zagin ka. Wai wani ya ce wai talaka ya zagi sarki a banza a banzazza. Muna gane ha? Mutane na biyu sai malamai. Akwai malaman da suka shiga cikin wannan maganar. Da wasu daga cikin su na yi niyyar da musu raddi sosai.
Amma sai na gano dalilin da yasa suka shiga. Kun san dalilin da yasa suka shiga? Akwai wani na yar talla, na shiga fejinsa, sai suka shiga suke so wai su danganta Bulama Bukarti da Abdul Jabbar. Abinda Abdul Jabbar da ya yi zindiƙanci ne, kafirci ne. Bulama ko da ya yi wani abu kuskure ne, kuma kuskuren ma wasu sun fahimci akwai kuskure a ciki, wasu sun fahimci ba kuskure a ciki. Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi, ya kasa kawo hujja. An yi ko bai ba? To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi, ba ɗaya ba ne, tunda mu ga tubansa ba. Kuskure ne ka ce wannan. Yana daga cikin abin da ya sa lokacin da aka case ɗin Idris Abdulaziz muka zo muka kare shi, saboda abin da Idris Abdulaziz ya faɗa musulunci ne, amma sai ake so amfani da wannan wajen ai musu hukunci ɗaya da Abdul Jabbar. Da haka Bulama Bukarti bai yi laifin da ma hukuma za ta kira shi ta mai tambaya ba, balle ma har a danganta shi da Abdul Jabbar. Su kuma abin da yasa suke yin haka, shi Bulama Bukarti lokacin da aka yi case ɗin Abdul Jabbar, kamar yadda nake jin labari, ya shiga ciki, ya shiga ciki a matsayinsa na, ban san dai ta hanyar da ya shiga ba, wallahu alam. To da haka wasu malaman sun shiga ne saboda su bashi kariya, saboda sun ga waɗancan zindigan yan shi'an suna ƙoƙarin danganta maganar Bulama Bukarti da kuma da Abdul Jabbar. To ni inda akan magana ta ne, ba na tuhumar Bulama Bukarti da taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadai abin da nake nema daga wurin Bulama Bukarti, idan zai yi in za mu magana, mu ringa auna ta, dan kar mu je mu faɗi wata maganar da mutane za su fassara mu da abin da ba shine a zuciyarmu ba. Da haka Bulama Bukarti mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Muna roƙon Allah ta'ala mu da shi Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna makomanmu. Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri. Wallahi ni ya burge ni, na ji daɗin yadda ya neme ni muka yi magana da shi, na kuma ya kuma gaya mun wato wasu abubuwan ma da nan gurin ba gurin faɗar su ba ne. To gaskiya ya burge ni sosai, ya nuna mun cewa wato mutum ne mai neman gaskiya. Dan ku da kuke zagi ko kuke shigowa kuke yin wani abu daban, to ya ba ku kunya. Mun ya neme ni, mun tattauna, na fahimce shi, ya fahimce ni. Muna roƙon Allah gaba ɗaya Allah ya gafarta mana, ya yafe mana ni da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta yan uwa masu kallo, mun saurari jawaban kowane ɓangare ko mun saurari jawaban shi Audu Bulama Bukarti a farko. Abin da zan ce game da wannan batu shine, a cikin maganganun Audu Bulama Bukarti kwata-kwata babu abin da yake ishara da batanci ga Annabi, domin ya zo da magana ne a matsayin misali. Shi ko misali har da Allah ana yi. Allah na cewa walillahi al-mathalul a'la fis samawati wal ard, ay wa lahu wasful a'la. Allah shi ke da misali mafi ɗaukaka, ma'ana al-wasful a'la. Duk wata sifa madaukakiya, Allahu aula biha. Wannan shi take kira da suna tashbihul aulawiyya. Wato a ce matuƙar bawa yana ji yana gani, ko kuma bawa yana da ilimi, to mahalicci shi ya fi cancantar a ce me shine mai ji mai gani. Idan bawa yana da iko, to sai a ce to Allah shine mafi cancantar a ce yana da iko. Idan bawa yana iya kaza, to kuma ya kuma mahaliccin bawa? To wannan shi ake kira da suna at-tashbihul aulawiyya. Ta nan ne kaɗai ake iya kamanta Allah da wani abu ta fuskar fifiko, a ce idan abin halitta yana iya kaza, to Allah ya fi sama da haka. Misali na biyu da zan kawo da yake tabbatar da cewa Malam Audu Bulama Bukarti magana sa ba ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk da kasancewar Ubangiji shine mahaliccin mu, amma ta fuskar girmama kansa da kiyaye haƙuƙuwan martabarsa subhanahu wataala, ya koya mana hakan a cikin Alƙur'ani yayin da yake magana da mu ga kansa. Ma'ana, duk lokacin da Allah zai magana game da girmansa, Ubangiji subhanahu wataala yakan yi magana da take nuna kuzuta da kambamawa ga haƙƙinsa subhanahu wataala. Duk abin da ya shafi kaskantar da Allah ne ko tawaya ne ga Allah, Allah ya korewa kansa, saboda Allah tsarkakakke ne, kuma yana so ya ladabtar da bayi akan tsarkake shi da girmama shi da kiyaye lafazan da suke kaskantar da girmansa subhanahu wataala. Amma tare da haka Allah ce qul law kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidin. Kace da Allah yana da da, to ni da ni ne farkon masu bauta, da ni zan fara bautawa dan. Kaga wannan jinginawa Allah da tawaya ne, amma misali ne aka ba da, da yana da dan, to daga abin da zai iya faruwa. Haka Allah subhanahu wata'ala da cewa law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhana huwal wahidul qahhar. Da a ce Allah yana so, yana nufin ya riƙe da, to da ya zaba daga abin da ya so subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce sarki ya tabbata ga Allah, shi kaɗai yake mai tursasawa, mai sawa a yi dole subhanahu wata'ala. Kaga a nan cikin waɗannan ayoyi gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya ba da misali cewa da Allah ya so zai riƙe da da ya yi kaza, sai dai bai so hakan ba subhanahu wata'ala, ya tsarkaka daga ya samowa da kansa kishiya subhanahu wata'ala. To saboda haka wannan zai haskaka mana abin da Audu Bulama Bukarti yake nufi Da manzon Allah yana nan, shin zai shiga waɗannan jam'iyyu? Ma'ana ba zai shiga ba. Da annabi yana raye ba zai shiga ba. To haka kenan maganar Audu Bulama Bukarti lazimanta yana hukunta cewa annabi yana raye babu wata jam'iyya da zai shiga. To saboda haka malamai su ma su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cewa suna koyi da shi, su magadansa ne, su kame hannayensu da harsunansu daga magana akan abin da ya shafi siyasa. Wannan tashbihi ne kawai shi Audu Bulama Bukarti ya rage na manufar da ta sa wannan tashbihin da ya janyo masa cece kuce, wanda ni a kansa zan masa naƙadi, shine maganarsa na cewa malamai su kame maganganunsu daga siyasa, domin da manzon Allah na nan ba zai tsoma baki a lamarin siyasa ba, wanda ba ma tsoma baki ne ba zai rushe ne, kamar da shi Barista Isa Rijiyar Zaki ya masa naƙadi, ya masa martani. To bisa wannan za mu ce yunƙurin hana malamai cewa wani abu a cikin siyasa kamar yunƙurin barin shugabanci ne ko zaɓin shugabanci ne a hannun 'yan iskan gari da jahilai. Domin idan malamai ba za su taɓa faɗin ra'ayinsu a siyasance ba, ba za su ce ga abin da ya kamata a yi, ga wanda ya kamata a zaɓa, ga wanda suke da ra'ayi suke ga ya dace saboda siffofin da yake da su ya cancanci a zaɓi wannan mai siffofin a addinance da al'adance ba, to su waye za su zaɓa mana shugabanni kenan? Shin 'yan wasan Hausa da 'yan nanaye? Shin 'yan iskan gari, 'yan daudu da sauran 'yan iskan gari su riƙa naɗa wanda suka so, su shugabantar da wanda suka so, su danne su daƙile wanda suka so? Saboda haka a cikin maganar Audu Bulama Bukarti akwai kuskure. Kuskure ne babba a ce malamai su ainihin kame maganganun bakin su daga yin siyasa. Idan ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi suke koyi, saboda haka dole shi ba zai yi siyasa ba, su maka da shi. Sai mu ce to ai a bisa larurar babu annabin ne sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin a raye cikin mu, babu kuma tsarin da annabin ya zo da shi a cikin mu a hukumance, yasa malamai suke bin wancan tsarin. Irin larurar da ta sa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam tare da manzon Allah ne amma ba shi da iko ya riƙa bin tsarin sarkin nan mijin Zulaikha, in sunan ya tabbata nata ne, haka sunan yake, tsarin da ba na Allah ba ne, tsari na maguzanci, har ma ce ij'alni ala khaza'inil ard, ka sa ni in zama ni ne minista na tattalin arziki. Minista da ya shafi tattalin arziki Annabi Yusuf ya roƙa a cikin tsarin da ba na Allah ba ne. To mu ma kamar Annabi Yusuf ne alaihi salatu wasalam, mun tsoma baki a cikin siyasa, ko malamai suna tsoma baki a cikin siyasa bisa larura, irin larura ta sa Annabi Yusuf ya karɓi ministan tattalin arziki a mulkin wannan sarki wanda yake bautar gumaka. To saboda haka magana ake ta makami na darura, ba magana ake ta makamin da larura ta kau ko babu ita ba kwata-kwata. Saboda haka muna da yakinin cewa gaba ɗaya malaman addinin musulunci, da a ce tsari irin na addinin musulunci ne, to sai sun fi farin ciki da shi, sai sun fi maraba da shi. Amma saboda babu shi, bisa larura suke shiga siyasa. Wannan shine gyaran da zan wa shi Barista Audu Bulama Bukarti. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.